A barkanka da zuwa da wannan gida inda muke kawo muku yadda take kasancewa a labaran duniya. A yau muna da labari wanda yake da sarƙaƙiya. Lokaci da ya yi da Donald Trump ya ba da wa'adin wato awa 24, da muka ga wani abu, babban abu yana nufin ya faru, wato dubban 'yan wato Isra'ila sun taru a wajen manyan cibiyoyin wato makamashin ƙasar, suna tsaye kafaɗa da kafaɗa domin kare su daga yiwuwar hari. A lallai sun zama tamkar wato garkuwa ga mutane, suna nuna cewa duk wanda zai kai hari a kansu to fa dole sai ya fara tunkararsu sannan ma zai iya kaiwa hari, saboda ba zai yiwu suna ji suna gani ba za a zo a lalata musu abubuwan da suke amfani. Wannan na faruwa ne a daidai lokacin da wa'adin wato barazanar Donald Trump ya cika, inda yake gargaɗin kai farmaki ga muhimmin wato wuraren makamashi idan ba a cimma matsaya ba. Lallai lokaci ya kusa. A lallai lokaci ya kusa da wa'adin Trump ya kusa, yanzu bai fi saura awa 1 ba zuwa 2. Muna dakon dai abubuwan da za su faru. Za mu kawo muku labarin irin abubuwan dai da suke kasancewa a wannan wuri. Amma yanzu makamashin wato Iran, duk inda makamashinta yake, to yanzu mutane sun je sun yi volunteer, sun tsatsaya a waɗannan wurare suna yin harkokinsu. A nan za su kwana, a nan za su yini, domin wannan maganar da wato Amurka ta faɗa na awa 24, to daf lokaci yanzu yana shirin yi, bai fi awa 1 ba zuwa awa 2. Lallai waɗannan mutanen sun sadaukar da rayuwarsu ne akan haka, ba wai kiransu aka yi ba, kawai sun sadaukar rayuwarsu ne. Lallai Iran ba kanwar lasa ba ce, lallai Iran ba abin da Amerika za ta rena ba ne. Wannan abu dai gashi yana fuskantar Amerika, Amerika tana yin asara kullum, kuma wato Iran ɗin tana zuwa da sababbin abubuwa kullum daban-daban, kullum daban. A to ku kasance da mu da yadda za mu kawo muku live yadda za ta faru, da yadda za ta kasance a wannan abin da zai kasance yau ɗin nan dai. Donald Trump ya sha alwashin ya kawar da wato Iran daga doron ƙasa, amma bari dai mu ga menene zai faru. Lokaci zai nuna kansa, lokaci yana zuwa, kuma mu ma za mu ci gaba da kawo muku yadda za ta kasance.